Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union make us one. Our national progress. If you talk alone.
Taƙaddamar shugabanci da ya nemi raba ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta ƙasa wato NURTW gida biyu ya zo ƙarshe, yayin da ƙungiyar ta gudanar da babban taro a birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar ta NURTW ta rantsar da zaɓaɓɓun shugabanni da aka zaɓo daga jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. A matakin tarayya kuma, ƙungiyar ta rantsar da Alhaji Isa Ore a matsayin shugaban riƙo, shi kuma Alhaji Tanimu Aliyu Zaria ya karɓi rantsuwa a matsayin mataimakin shugaba na ƙasa sashen Arewa maso Yamma.
I shall further the cause of industrial democracy.
I shall further the cause of industrial democracy,
peace, progress, and social justice.
Peace, progress, and social justice.
So help me God.
So help me God.
Bayan kammala rantsar da shugabannin, Queen Amina TV ta ji ta bakin wasu daga sabbin shugabannin ƙungiyar.
Muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu ikon haɗa kan wannan ƙungiya da kuma yin jagoranci na gaskiya da amana tsakaninmu. Muna kira gare su su zo mu haɗa hannu domin samar da ci gaba a wannan ƙungiya gabaki.
Kuma alhamdulillah, ina farin ciki yau duk wani cece kuce na ƙungiyar union na Najeriya gaba ɗaya da kai an gama, ta kulle, kuma za mu dawo da wanda suka yaƙe mu da wanda ma ba su yaƙe mu, za mu zo mu haɗa kansu gaba ɗaya, mu zo mu ciyar da ƙungiyar gaba.
Daga ƙarshe mun samu tattaunawa da uban ƙungiyar ta NURTW wato Alhaji Najib Usman Yasin.
Wannan takaddama da aka yi cewa ana da faction biyu ko na abu, yau jihohin 36 suna nan. To me ya rage? Ba wani sauran faction ko wani abu. Saboda haka nan ƙungiyar nan yau Allah riga taron nan aka yi shaida ne ga duniya ta tabbatar da cewa ga inda shugabanci yake. Saboda haka illami ina kira ga sauran membobi da waje su zo a haɗa kai a ci gaba da jan ragaman wannan mulki.
Daga birnin tarayya Abuja, Adama Ilyasu Musa, Queen Amina TV.